أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Darasin da ya gabata mun ɗauko bayani akan labarin Salman Alfarisi lokacin da ya yi, wato ya samu zuwa garin Madina, wanda muka ce ya haɗu da wasu Larabawa suka taho da shi domin su kawo shi garin Madina a yankin Hijaz, wanda suka amshi dabbobin shi da shanun shi, sannan suka saida shi a matsayin bawa, wanda sun yarjejeniya don su kawo shi ne wato ya samu zakkuwa a garin Madina, amma da suka kawo shi sai suka saida ma wani Bayahudi shi a matsayin wato bawa kenan. Haka Salman ya zauna ƙarƙashin wannan Bayahudi yana mishi hidima a matsayin bawan shi, har sai lokacin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya hijira daga garin wato Makka zuwa Madina, ya zo zauna a Madina. Sai Salman ya ji labari cewa ai ga wanda yake nema, annabin nan na ƙarshen zamani da aka kwatanta mishi daga wato yankin Sham, cewa ga shi yanzu ya yi hijira zaka Madina. Don haka ya je ya tabbatar da alamomin da wannan malamin ya baka shi, cewa yana da alama ta farko, baya karɓar sadaka, baya cin sadaka. Alama ta biyu, na karɓar hadiya ko kyauta, yana karɓar kyauta. Alama ta uku, yana da wani wato alama ga kafaɗar shi ta nuna cewa shine cikamakon annabawa, yana da wani tambo. Da haka sai malam yake ce ma ɗaliban shi a nan, bayan ya kawo musu wancan labari da alamomi da aka ba Salman, to malam ya ɗan tsaya ya sarara kaɗan, ya ɗan sha ruwa ya huta. Sai malam ya ci gaba da ba ɗaliban shi labari, sai ya ce bayan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi hijira zo garin Madina, sai Salman al-Farisi ya yi gaugawa domin ya je ya haɗu da shi. Da haka Salman ya je a wurin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi domin ya samu ya haɗu da shi ga wannan alamomi da aka gaya mishi cewa ga alamomin da ke ga wannan annabin. Da haka wato Salman da ya zo wurin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai ya zo mishi da dabino, ya taho da dabino, wato don ya ga wannan alamomi da aka gaya mishi. Da haka sai zaka da wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na ɗauke da dabino, domin ya gano cewa shi ne annabin da ake gaya mai koko dai ya tabbatar da alamomin nan guda uku. Ya ba da dabino na wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya gani zai ci ko ba zai ci ba, ya gano shi ne annabin da aka gaya mai, domin an ce bai cin wato sadaka ko zakka ko wani abu, amma kyauta yana karɓa. Da haka sai Salman ya zo ya gwada. To sai malam ya ce ma ɗaliban shi, haka dai lamari ya kasance ya ku na. Wato Salman al-Farisi ya zo wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da dabino, sai ya ce kai mutum ne wanda kake mutum salihin mutum, wato nagartaccen mutum ne ke ganka ya ga salihi nagartaccen mutum, domin bai taɓa haɗuwa da shi ba. Sai ce kuma kana tare da wato sahabbanka ko wanda kake tare da su, mutanenka, mabiyanka, ga ku ku baƙi a garin Madina, kun baro Maka kun dawo Madina, kuna matsayin baƙi yanzu a cikin Madina. Sai ya ce ga wani abu na zo muku da shi a matsayin sadaka, kai shugabansu, ga sadaka na kawo ma da kai da mutanenka domin ku samu wato ku ɗan yi amfani da ita. Ya ce kuma na ga cewa ku kuka yi cancanta in kawo muku wannan sadaka da na hidda, ko zakka ko sadaka da na ga cancanta in hidda, to don haka ku kuka yi dacewa in ba ku ita ihe da wasu, tunda ku ne kuke baƙi a gari, kuma ga ku wato kuna da jama'a haka, kai da jama'a ka, don haka ku kuka cancanta in ba ku wannan sadaka. Sai ya zauna yana jira ya gani domin ya tabbatar cewa to Annabi zai ci wannan sadakar da ya kawo ko ba zai ci ba. Da haka Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai kira sahabban shi ya ba su wannan, ya ce ga sadaka an kawo su su ci su. Da haka Annabi bai ci ba. Salman yana kallo sahabbai suka ci dabino, shi Annabi bai ci ba. Sai ya ce to wannan alama ta farko kenan. Da haka a wani lokaci karo na biyu, kwana na biyu, sai Salman ya sake dawo ma Annabi da wani dabino. Sai ya ce amma yau kyauta na kawo maka, yau ba sadaka ba ce, kyauta ce. Don haka na jiya sadaka ne, yau kuma kyauta na baka da kai da jama'a ka. Don haka sai ba Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi wannan dabino. Annabi ya kira sahabban shi suka ci shi da su, ya ga Annabi ya ci kyauta, tunda an ce yau kyauta ce ba sadaka ba, Annabi ya ci dabino tare da sahabban shi. A jiya kuma da ya ce sadaka ce sai bai ci ba. To ya ce wannan alama ta ɗaya kenan. Yanzu ya ga alama ta biyu, yana cin sadaka, wato yana cin kyauta bai cin sadaka, ya ga wannan alamomi. To haka Salman al-Farisi ya kasance yana bibiyar ya gano wannan alama ta uku, duk inda Annabi yake yana kewaye kewaye, yana ɗan kai da kawo.
Yana so ya gano wannan alama ta uku da aka gaya mishi ta cewa na da khataman nubuwa, wato wani tambo da yake gaban shi a tsakanin kafaɗar shi, cewa wannan alama ce ta nuna shi cikamakon annabawa ne. Salman yana ta ƙoƙari ya zo ne ya kai da kawo, yana yanke kewa, yana so duk lokacin da ya haɗu da annabi ya gano wannan alama ta uku ta ƙarshe. Da haka har sai da aka samu wata dama ta samu, aka yi rasuwa, aka ta yi ruhe wani ɗaya daga cikin wato mutane da ya rasu cikin sahabban annabi a garin Madina, sai aka je ruhe shi. A wannan lokacin Salman al-Farisi, bayan an je an ruhe wannan wato mamaci, an mishi addu'a an ruhe shi, sai kasance yana yan kewaye kewaye, yana ta kewaya bayan annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yana so ya ga alaman nan da ake ce mishi, yana so ya gano ta. Da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya lura cewa Salman yana so ya gano wannan abun, ya fahimci haka, shikenan sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai janye mishi abun da yake rataye da shi, kawar rida a wanda suke azuwa, wato suna aza shi ga kafaɗa su su rufe jikinsu. Don haka sai annabi ya janye mishi wato mayahin shi domin ya ga wannan alama da take a kafaɗa shi. To don haka Salman al-Farisi da ya ga cewa eh, ga alama da aka gaya mishi cewa annabi yana da ita ta cika muku annabawa ta tabbata, ya gani, ya ga wannan alamomi guda uku da aka bashi labari cewa yana karɓar kyauta bai karɓar sadaka, ko yana cin kyauta bai cin sadaka. Da haka ya ga wannan. To yanzu ga ta uku cika muku annabawa ga tambo a ban shi. Sai Salman al-Farisi wato ya ga wannan alamomi guda uku, wato sai kasance ya samu cikamakon labarin shi na abun da yake faɗa kenan. Da haka yana cike da wato farin ciki da jin daɗi a ganin ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Daga nan sai Salman al-Farisi ya fashe da kuka, wato ya zo wurin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ba shi labarin duk abin da ya faru da shi. Yana kuka yana nuna damuwar shi da irin wahalar da ya sha da tahe-tahen da ya yi kamin ya kawo ga gaskiya. Ya ɗauki lokaci yana haɗuwa da wahalhalu daban-daban da matsaloli kamin ya kawo cimma inda wato gaskiya take, ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka sai Salman al-Farisi ya ba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi labarin duk abin da ya faru. Wato annabi ya mamaki da irin abin da ya faru da shi, kasancewar ya yi ta neman gaskiya ya samu haɗu da ita tsawon lokaci yana shan wahala. Annabi ya yi mamaki wannan lamari na Salman al-Farisi. Haka annabi ya kira sahabban shi ya ce sanar da su, ba su labari irin abin da ya faru da kai, domin abu ne wanda yana da izina a ciki kuma yana da ba da mamaki da kuma ban tausayi. Salman ya ba su labari duka, kowa da sahabbai da annabi suka yi mamaki irin abin da ya kasance da Salman, da wahalar da ya sha, da kai da kawon da ya da irin abubuwan da suka faru da shi tun daga baro garin shi a ƙasar Farisa har zakuwa da ya zamna a ƙasar Sham, da wahalhalun da ya sha, da zama da ya ƙarƙashin wato wa'annan da ake ce ma a wato a ruhban, masu bauta kenan na cikin nasaru, yana ƙoƙarin ya gano addinin gaskiya tsawon lokaci, sai da aka yi mishi kwatamce zuwa yankin Hijaz, ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a garin Madina. Wanda wannan shine abin da ya faru da Salman, sahabbai suka yi mamakin shi a irin wannan abun. Da haka malam ya ba ɗaliban shi duk wannan labari, sai yake ce musu akwai wanda zai yi tambaya daga cikin ku? Sai ɗaya daga cikin ɗalibai ya ce wato yana da tambaya, shine Abdullahi. Sai ce malam, wato yana da tambaya, ina so in san menene ya faru da Salman bayan ya musulunta, bayan ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wani labari kuma wato menene ya kasance a abin da ya faru daga baya kenan bayan haɗo shi da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da sahabban shi, me yau wakana a daga baya kenan? Domin sun ji tun daga farkon kissa lokacin da Salman ya baro ƙasarsu a ƙasar Farisa ya taho domin ya nemi gaskiya, domin mutanen garin su suna bautar wuta kawai da muka ji. Da haka yanzu ya zo yana ƙoƙarin ya gano inda addinin gaskiya yake, wato shi yasa ya baro ƙasar shi, ya baro yankin su, ya zakaye ta wannan yawo da wahalhalun da ya sha, ya yi ta hidima ƙarƙashin wa'ancan ruhbanikin masu bauta daga cikin addinin Kirista, ya zo ta haɗuwa da masu wato wahalar da shi, har ya haɗu da Larabawa da suka cuce shi daga yankin wato ita abun nan Sham zakuwa yankin Hijaz, suka amshi dabbobin shi da shanu a madadin su kai shi yankin Hijaz a garin Madina, suka cuce shi, suka amsha dabbobin, suka je suka saida shi ga wani Bayhude a garin Madina, ya koma zamna ƙarƙashin Bayhude yana matsayin bawa yana mishi hidima. Wanda a ƙarshe dai ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya samu ganin shi kuma wato ya ba shi labarin abin da ya faru. Sauran kissa insha Allah a darasi na gaba sai mu ji ta insha Allah.